أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarihin magabata. Muna na a cikin labarin Abu Huraira, wato Abdurrahman ɗan Sakhar, wanda ba mu ƙare labarin shi ba har yau. A darasin da ya gabata mun ji cewa Abu Huraira ya yi bayanin cewa shi dai ya tashi a matsayin maraye, wato haka ya taso. Sannan da suka yi hijira, wato bayan musulunta an yi hijira an tai garin Madina, ya kasance yana yi ma wata mata aiki, wato ana kiranta da wato Busra binta Gazwan. Ya ce wani lokacin yunwa takan dame shi, idan ya ji yunwa sosai ta dame shi, saboda bai riga shi ba a lokacin Abu Huraira karatu yake yi, ba wata sana'a shike ba ko noma ko kiwo, a yana zaune yana neman ilimi. To wani lokacin yunwa takan dame shi, ya ce idan yunwa ta dame shi sai ya zo yana tambayar ɗaya daga cikin sahabba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, abokan shi ko mutanen da yake tare da su, sai ya yi kamar yana tambayar shi ma'anar wata aya ko wani hadisi. Ya ce abin da ya sa nake wannan saboda idan muna hira ta ilimi ni da mutum ina tambayar shi wata aya ko hadisi, har hira ta ja mu da tsawo, har ya ce to mu tai wani mu tai gida mu ci abinci, misali zo ya mai bismillah su zo su ci abinci gidan shi. To ya ce ina wannan. Ya ce wata rana yunwa ta dame ni, wato har sai da na ɗaura ma ciki na dutse. A zamanin da za ka ga idan mutane suna jin yunwa za su ɗaura ma cikin su dutse, sai mutum ya kawo dutse ya ɗaure cikin shi. A lokacin Annabi da sahabbai sukan yi wannan, wato alamun yunwa ta dame mutum sai ya ɗaura ciki ga cikin shi, wato dutse ga cikin shi kenan, da ya ji sauƙi. To ya ce wata rana ji yunwa sosai ta dame ni ƙwarai, har sai da na ɗaura ma ciki na wato dutse da in samu sauƙi. Ya ce wata ana cikin wannan yanayi sai Abubakar ya biyo wajena, ya bi ta kusa gare ni, sai na tambaye shi wata aya. Ya ce kuma ni na san ma'ana ayat, amma dai kawai ina tambaye shi dan dai tsammanin zai kira ni gidan shi mu ci abinci. To Abubakar bai fahimci a wato Abu Huraira ba, ya wuce. Sannan kuma Umar ya biyo, ya ce shi ma na tambaye shi wata ayat ya bani ma'anarta, alhali na san ma'anarta, ina dai dubara saboda su kira ni mu je gidansu mu ci abinci ne, su min bismillah. Kaga ba zai zo ya ce musu yunwa yake ji ko ya ce su ba shi kaza, a saboda dai wannan sai wata dubara kada wato ya zan ya roƙi a bashi abu. To ce duk ba su fahimce ni ba, Abubakar da Umar suka wuce ba su gane me nake nihi ba, sai da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya biyo, sai ya gane cewa lallai yunwa ce take damuna. To Annabi sai kira Abu Huraira, wato ya je suka ci abinci. To sai mala yake cewa ya kuɗiya na, wato Abu Huraira Allah wato ba musulmi Allah ya buɗa musu, wato sun samu wadata, an yi yaƙe-yaƙe, an samu ganima, Allah ya ba su arziki sosai, wato bayan an gama shan wahala ta farkon lokaci. To sai mala yake sanar da ɗaliban shi wannan cewa bayan an samu buɗe, Allah ya kawo arziki, wato sun samu sun yi yaƙe-yaƙe, an samu ganima daban-daban, an raba an ba musulmi. To sai Abu Huraira ya kasance yana daga cikin masu wanda suka samu babban rabo na arziki, ya samu dukiya sosai. Wacce Abu Huraira ya samu dukiya, ya samu gida, ya samu abubuwa na buƙata na rayuwa, sannan ya yi aure, sai aure wannan uwar gidan shi. Kaga ya aure wato uwar gidan shi kenan, ita ce Busra binta Gazwan. Kaga can da duk bai da aure kenan, saboda yana yanayi na ɗalibi ne, yana karatu, yana neman ilimi, baya sana'a irin haka, baya noma ko kiwo, yana nan wurin Annabi yana neman ilimi. To yanzu da Allah buɗe fatahin shi, Allah ka arziki, aka samu ganima, aka samu wadata, talauci ya wuce, an samu arziki. To sai Abu Huraira aka samu aka yi gida, aka yi aure, kuma an samu abubuwa na buƙatar rayuwa. Sai ya aure uwar gidan shi wanda yake ma aiki da lokacin da ya ce yana mata aiki, wato ita ce Busra binti Gazwan, wadda ya kasance yana mata aiki lokacin farko. To sai Abu Huraira wato mala yake ce ma ɗaliban shi yana da yawan godiya, ko da wani lokaci zaka ji shi yana godiya ga Allah, yana cewa alhamdulillah allazi ja'ala dini qawaman. Wato Allah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya sanya addini ya zamo wato miƙaƙƙen addini.
Ko kuma addini ƙarfafa mai ƙarfi kenan. Ya zamo addini ne miƙaƙƙe baya da kwana, sannan kuma Allah ya ƙarfafa addinin shi kenan, wato ya kawo musu wato cin nasara. To sai mala yake ce ma ɗaliban shi, an naɗa Abu Huraira ya zamo wato shugaba wato a wani wurin kenan. Yana da yawan guda ko da yaushe zaka ji ce alhamdulillah allazi allama Aba Hurairah alqur'ana, yana gode ma Allah wanda ya sanar da shi ilimin alqur'ani. Kuma yana cewa alhamdulillah allazi manna alayya, wato manna ala Abi Hurairah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya wadatar da Abu Hurairah ko ya bashi ya arzuta shi wato da wato abuta ko kuma zama tare da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato Allah ya wato abin da ake ce ma ya datar da shi, ya wato ba shi ikon kasancewa ɗaya daga cikin sahabba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kenan ya mishi ni'ima ta kasancewar shi sahabi Annabi, ya zamana tare da Annabi kin. To Abu Hurairah yana yawan wannan godiya, yana gode ma Allah da ya bashi ilimin addini, ya sa alƙur'ani da hadisi, yakan gode ma Allah da ya bashi wato kasancewar shi ya zamo cikin sahabba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kuma Allah ya sanya addini ya zamo addini mai kaƙi addini, kuma addini ya ƙarfafa addinin shi. To Abu Hurairah na da yawan guda. Sai mala yake cewa wato Abu Hurairah, Allah ƙara mishi yarda, ya kasance cikin masu yawan ibada, ya kasance masu yawan komawa zuwa ga Allah. Wato shi da matar shi da wato da matar shi da wato ɗiyar shi sun kasance suna ƙasar dare, wato suna raba dare tsakaninsu. Misali yadda suke yi yanzu, harkon dare shine sai ce abu wato harkon dare Abu Huraira wato sai ya tashi ya sallah kenan. Sannan kuma ita kuma matar shi sai ta tashi a kusan ƙarshen dare sai ta yi sallah. Haka ma ɗiyar shi. Misali yanzu a ce dare in awa 12 ne misali, to Abu Huraira sai tashi a ce awa 4 na farko ya yi sallah sai ya kwanta, sai matar shi ta tashi awa 4 ta yi sallah ta kwanta, sai ɗiyar shi ta tashi awa 4 ta yi sallah. To kamar haka suna raba dare tsakaninsu. In wanga tashi ya salloli na nafila ya gaji sai ya kwanta huta, in wannan ya gaji sai ya tashi shi ma wannan ya sallah. To haka suke raba tsakaninsu dare, sai su yi salloli tsakaninsu, Abu Huraira da matar shi da ɗiyar shi. Wato matar shi wadda da uwar gidan shi ce yana mata aiki, yanzu ya aure ta, ta zama matar shi, suna da ɗiya tare da su. To suna wannan. To haka dai suke kasancewa suna yi. To ya ce haka zaka ga wato babu wani lokaci da zai wuce a cikin gidan Abu Huraira na awoyi face sai kaga ko dai suna karatu ko suna sallah. Wato ana ambaton Allah, ba a zaman banza, ko dai suna karatu ko suna sallah, suna ambaton Allah kowane lokaci haka suke. Wato an ruwaito cewa daga Abu Huraira ya kasance yana tasbihi wato hasso 12,000. Wato yana yin tasbihi kenan hasso 12,000 shi Abu Huraira. Sai yake cewa, sai Abu Huraira na cewa wato ya kasance yana wannan tasbihi 12,000, sai yake cewa ina ganin in yi tasbihi da yawa kenan kamar adadin zunubaina, dan in samu in shahe zunubaina, in yi ƙoƙari in yawan tasbihi dan a goge min zunubaina kenan. Shi yasa yake yawan tasbihi da ambaton Allah, ya ce saboda a goge min zunubaina da kurakurai da nake yi. Ya kasance yana da wani zare da yake kullawa, wato sai ya ɗaura kawar abun da kawar dai ka kamanta shi da tabzaha misali, sai ya ɗaura abubuwa wato guda 1000 akan shi wannan zaren, sai yana yin wato ba zai kwanta face sai ya tasbihi da shi. Kamar da yadda zaka ga yanzu tsohi akwai suna da wannan dubara, sai mutum ya tabzaha sai ya ɗora lissahi da ita yana wato tasbihi da ita. To shi ya ɗaura mata ɗan abu guda 1000 sai ta tasbihi kenan, duk ya ɗa guda ya kewaye da ita ya yi tasbihi 1000, sai ya sake sai ya wani 1000 kenan. In ya so 12 kaga tasbihi 12,000. To haka yake yi. To wai abin da ya kasance na shi Abu Huraira tare da wato iyalin shi kenan.